Labarin wasanni daga Ingila, wato Premier League. A yau a cikin labarin wasanni, za mu fara ne da gasar Premier League wanda ke ci gaba da ɗaukan hankali a duniya baki ɗaya. A halin yanzu, ƙungiyar Manchester City na kan gaba a teburin gasar, inda take nuna cikakken ƙarfi da ƙwarewa. Tauraron ɗan wasan su, Erling Haaland, na ci gaba da jefa ƙwallaye masu yawa wanda ke taimakawa ƙungiyar samun nasara a kowane wasa. A ɓangare guda kuma, Liverpool FC na ƙoƙarin matsa lamba domin kusantar saman teburi. Shahararren ɗan wasan su, Mohamed Salah, na taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa ƙungiyar ta fuskacin ƙwallaye da ƙirƙirar damar zura ƙwallo. Haka zalika, Arsenal FC na ƙoƙarin dawowa kan ganiyarta bayan kakar da ta gabata mai kyau. Matashin ɗan wasan su, Bukayo Saka, na daga cikin 'yan wasan da ke haskakawa a ƙungiyar. A gefe guda kuma, Chelsea FC na daga cikin wani sabon tsari na sake gina ƙungiyar, inda ake baiwa matasa dama domin inganta sakamakon wasanni. A ƙarshe, gasar Premier League na bana na cike da zafi da fafatawa, kuma ana sa ran za a ga gasa mai tsanani har zuwa ƙarshen kakar. Ku ci gaba da kasancewa da ni, Zulaihat Sale Dangawa, daga tashar SK Press TV.